Na yi nadamar karuwanci da bariki da na yi a baya, cewar Muneerat Abdulsalam, shahararriyar mai amfani da kafafen sadarwar nan wacce ta shahara wajen yin bidiyon kalaman batsa a shafukanta na sadarwa, wato Muneerat Abdulsalam, ta bayyana nadamarta kan karuwanci da taɓargazar da ta aikata a baya a lokacin da duniya ke hura mata kunne. Munirat Abdulsalam ta bayyana hakan ne cikin wani rubutu da wani bidiyo da ta fitar a shafinta na Facebook, inda ta bayyana cewar ta yi wani saurayi da suke ƙoƙarin yin aure, amma kuma daga baya ta fahimci cewa ba shi da halaye masu kyau, don haka ta gudu ta rabu da shi. Daga baya ya gano ta ya kuma lakaɗa mata duka. Munirat ta ce, "O ni Munira Abdulsalam, haka rayuwa ta koma? Ko kuɗin sayan farasitamol ba ni da shi, kuma ba mai bani. Na zama abin kwatance a idon duniya. Gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Na yi nadamar dukkan karuwanci da na yi daga baya, da dukkan shashanci da barikanci. Wannan aishi ake cewa hisabi tun baka mutu ba. To kar ku kuskura ku sa wa yaranku suna Manira, kuma ina so ku mai da ni abin kwatance ga 'ya'yanku, ga yaranku da kuma jikokinku. Ina cikin nadamar rayuwar da na yi daga baya. Allah ka yafe min," in ji ta. Munirat Abdulsalam dai ta yi shura wajen yin fayafayen bidiyon batsa da sunan sayar da magungunan maza da mata. Hakan ya sa jama'a da dama suka yi ta sukarta tare da ba ta shawarwarin yadda za ta gyara rayuwarta. Sai dai hakan ya sa ta sha cewa ta fita daga addinin Musulunci, sai daga baya ta ce ta dawo. Mu yi a hankali da yaudarar duniya, a cewar Datti Asalafi. Sai ya fara da cewa Bismillahirrahmanirrahim. Idan an ce Munira Abdulsalam a kafofin sada zumunta, musamman Facebook da YouTube, an santa ta yi fice wajen yaɗa abubuwan da suke ruguza tarbiyyar yara tare da koya musu batsa da karuwanci. Sunan Munira Abdulsalam ya fito sosai a duniya lokacin da Datti Asalafi ya yi karan batta da ita, har na yi kira ga ethnical hikers su zo mu taru mu lalata kafofin da take yaɗa batsa a wancan lokacin. Munirat Abdulsalam babu irin zagi da tsinuwar da bata yi wa Datti Asalafi ba, saboda kawai na bata shawara. A tsammaninta Datti Asalafi maƙiyinta ne. 'Yan duniya sun yaudari Munirat, suka yi ta zuga ta, ta yi abin da ta ga dama. Kowa ya san irin rigimar da muka yi da ita a wancan lokaci. Har na fara mantawa da labarin Munirat, sai gashi jiya ana ta mentioning ɗin sunana a ƙarƙashin posting da ta yi, har da wanda ta yi yau, sai yanzu na samu lokaci na karanta halin da Munirat ta shiga. Kamar yadda za ku gani a hoto, Munira Abdulsalam ta saki hotuna da ke bayyana rashin lafiya da ya kama ta, sannan dukkan masoyanta masu zuga ta sun guje ta, kamar yadda ta faɗa. Na kalli hotunan Munirat da kyau, da alama jinyar kansa ce ta kama idonta. Jinya ce mai wuyar magani, ban taɓa ganin wanda ya kamu da jinyar yana da ƙaramin ƙarfi ya wanye lafiya ba. Tsakanina da Allah na tausaya Munirat, haƙiƙa ta haɗu da jarrabawa mai girma da ban tsoro. Abu ɗaya ne ya bani mamaki shine yadda masoya da abokan hulɗar Munirat suka guje ta bayan ta haɗu da wannan jinya. Ba su kyauta mata ba gaskiya, kuma wannan shine abin da muka jima muna bayyanawa zai faru da irin waɗannan mata da suka rungumi yaudarar duniya. Munirat ba ta da kowa, ba ta da aure balantana mijinta ya kula da ita, ba ta da 'ya'ya balle su kula da ita. 'Yan duniya ta kama a matsayin masoya, kuma gashi sun guje ta. Gashi tana ta nadamar mummunan abubuwan da ta aikata a rayuwarta. Haƙiƙa wannan shi ake kira gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Amma dai akwai shauran labari. Ku ci gaba da bibiyar bidiyon dai, ku je ku ji batun da Datti Asalafi ya faɗi kuma da inda ya taƙarƙare.
Sannan kuma akwai bidiyon da Manirat ta saki mai wajen minti 46, shi ma yana nan tafe. Ina tunatar da Manirat ta fahimci cewa tana da shauran lokacin tuba tare da komawa zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musulunci ba a yanke tsammani daga samun rahamar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Shikenan fa duniya ta sallami Manirat daga yayi. Wannan ya zama darasi gare mu gaba ɗaya. Tabbas mu yi hankali da yaudarar duniya. Daga ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe Manirat, ya kawo mata ɗauki ta inda ba ta yi tsammani ba. A cewar Datti As-Salafi. Cikin wani rubutu da Manirat ta wallafa a shafinta na Facebook take cewa idanuna guda ɗaya yana ƙoƙarin makancewa kuma dama ina da ciwon ido. Banda haka bana iya tafiya kuma domin haƙarƙarina. In kun gama dariya don Allah ku tura min kuɗi in je asibiti da dukkan wuraren da kuke ta iƙirari ko kuke kira da in kai ƙara. Wato dai mutanen da suke ta faman kira ta kai ƙara, to su abin da tafi damunta su tura mata kuɗi ta je asibiti, kamar yadda ta ɗaura akawun ɗinta dai da shauran batutuwa. Wannan kuma ɗaya rubutun ne shi ma da ta wallafa a shafin nata, ga abin da take cewa kamar haka. Oni Manirat Abdulsalam, haka rayuwa ta koma, ko kuɗin sayan farasitamol bani da shi, kuma ba mai bani, na zama abin kwatance a idon duniya. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Na yi nadaman dukkan karuwancin da na yi daga baya, dukkan da shashancin da na yi, barikanci wanda na yi. Wannan ai shi ake cewa hisabi tun baka mutu ba. To kar ku kuskura ku sa wa yaranku suna Manirat, kuma ina so ku maida ni abin kwatance ga yaranku da jikokai. Ina cikin nadamar rayuwar da na yi daga baya. Allah ka yafe min. Wannan shine wallafar Manirat Abdulsalam a shafinta na Facebook kamar yadda muka karanto. To jama'a, kun ga dai yadda duniya take, wato dai komai na rayuwar duniya aya ce, amma fa ga ma'abota hankali, gani ga wane kamar yadda ta faɗi ya ishi wane tsoron Allah. Ire-irenta sai su ɗau darasi su gane Allah ba abin wasa ba ne.